Kiran gaggawa da Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya yi wa Godwin Emefiele da kuma wato wasu fitattu ko kuma manyan gwamnonin Arewa irin su Aminu Tambuwal, El Rufa'i da kuma wato wasu manya-manyan gwamnonin dai yankin Arewa. Sakamakon dai canjin kuɗi, za a iya cewa halin da ake cikin mutane sun fusata, sannan kuma da yadda bankuna ke ɓoye kuɗaɗen ba tare da suna baiwa al'umma ba. Wannan dalilin ne yasa wato aka ƙara ganawa a karo ta biyu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu yanzun nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuwa fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora su. Yanzu yanzu nan dai ana ci gaba da gudanar da wani babban taro wato a fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa ke gana da gwamnan babban banki Godwin Emefiele da kuma gwamna Aminu Waziri Tambuwal da kuma wasu gwamnoni na yankin Arewa kusan guda uku, na Kogi da kuma na Niger. Zaman da za a iya cewa makasudinsa shine yadda kuɗaɗe suka makale ko kuma kuɗaɗen da aka buga naira wato biliyan wato 500 wanda CBN ɗin ta ce ta buga, alhalin kuma yanzu gwamnoni suna korafin cewa ko kuma al'umma na korafi cewa ba su ga sababbin kuɗi ba, kasancewar akan je banki a wuni a can ba tare da an gama wannan kuɗi ba. An sha kama wato EFCC da ICPC ma sun kama wasu manyan bankuna tare da wace cewa ba su raba wannan kuɗi ba, wato sun dankar wannan kuɗi a cikin ATM tare da ledarsa ko buɗewa ba a yi ba. A wasu ɓangaren kuma an samu kuɗaɗen ne a ofishin manaja inda ake business ɗin kuɗaɗen, ana siyar da su ga masu POS. Wannan dai al'amari yana ɗaya daga cikin wato abin da ya janyo wannan ƙarin zama ko kuma gwamnonin suka yi ƙorafi don ganin cewa wannan halin da al'umma ke ciki, matuƙar aka ci gaba da tafiya haka, jam'iyyar tasu ta APC na iya samun matsala, sannan kuma za a iya samun gagarumar matsala, mutane su yi musu bore. Wannan dai shine makasudin kiran wannan taron gaggawa da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi. Wata majiyar kuma ta tabbatar da cewa gwamnonin ne suka nemi ƙara ganin shugaba Muhammadu Buhari game da wannan lamari na canji da kuma matakin da ya kamata a ɗauka. Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa ba shugaba Buhari da kuma Godwin Emefiele, gwamnan babban banki Najeriya CBN, da kuma su waɗannan gwamnoni. Za mu ci gaba da bibiyar wannan rahoto don kawo muku abubuwan da aka tattauna ko kuma wace mafita aka samu game da bankunan da aka kama suna ɓoye kuɗaɗe ko kuma sun ƙi raba kuɗaɗen ga 'yan ƙasa. Shin tana iya yiwuwa kila akwai wata hanyar da ita gwamnati za ta bi domin raba kuɗaɗen ko kuma sakin kuɗaɗen ga al'umma? Yawancin bankuna ma suna ba da kuɗi ne bai wuce 2,000 ba ko da layin naka ma ya zo, yayin da masu POS kuma ke neman kuɗaɗen ta hanyar gidajen mai domin siya su ma su sayar. Allah ya sauwaƙe. Za mu ci gaba da bibiyar wannan rahoto, ku danna mana alamar subscribe, mun gode.